Maganin gyaran fata. Duk mutumin da yake fama da matsalan fata ko ciwon fata, ko da asibiti an ce kana da ciwon fata, fatarka tana yin wata ɗabi'a wacce ba ta lafiya ba, a'a, tana fitar da ƙuraje, stretch mark, yankwanewa, bushewa, dukkan nau'in cututtukan da fata take, ko kana da wani tabbai a jikinka wanda ka taɓa yin ƙuraje kana so ya baje, to ka yi amfani da wannan bayani da zan faɗa. Da farko za ka nemi sabulai iri uku, ka haɗa su wuri guda, ka yayyanka su su dawo kamar sabulun salo. Na farko da ka nemi ainihin wato sabulun karas. In ka nemi sabulun karas, da ka nemi sabulun aloe vera. In ka nemi sabulun aloe vera, za ka nemi ainihin wato sabulun zaitun. Sai ka yayyanka su, ka yayyanka su ƙananu ƙananu, su haɗe da juna, ka ɗan sa ruwa su zama kamar sabulun salo. Idan ka haɗe su wuri guda, da ka nemi apple vinegar ko apple cider. In ka nemi wannan, shine ma'ukhal mai hoton apple kenan. In ka samu babban kwalba guda ɗaya, kamar yanzu misali ka je ka yi wanka da wannan sabulun ka fito, to idan ka fito sai ka in ka bushe, ruwan jikinka ya bushe, sai ka ɗebi wannan apple cider ɗin, sai ka shashafa a duk wuraren da kake da buƙatan haka. In ma duk jikinka ne, sai ka shashafa wannan apple cider ɗin, sai ka jira. Idan apple cider ɗin ya bushe a jikinka, to dama akwai man da ya kamata a ce ka haɗa. Na farko za ka nemi ainihin wato man zaitun. In ka samu man zaitun, za ka nemi man simsim ɗin Misira guda biyu. Man zaitun ɗin yawansa ya kai yawan wannan man simsim ɗin. Ina fata an gane. Man simsim ɗin Misira dama kwalban ƙananu ne guda biyu. In ka samu wannan, sai ka ainihin wato sami zaitul hulba, shi ma ɗan Misira guda biyu. In ka samu wannan, sai ka nemi almond oil, shi ma guda biyu. Idan ka samu wannan, sai ka nemi ainihin wato man albabunaj, shi ma ɗan Misira guda biyu. In ka samu wannan, sai ka haɗe su wuri guda, sai ka nemi castor oil, shi ma ɗan Misira guda biyu, ka haɗe wuri guda, ka gauraya su haɗe da junansu. Idan ka samu waɗannan abubuwan, to su ne za su zama man shafawanka. Bayan ka shafa wannan ma'ukhal ɗin, apple vinegar ko apple cider, sai ka ainihin wato in ya bushe, sai ka ɗebi wannan man, sai ka shafa duk jikinka ko kuma wurin da abin ya shafa, ko stretch mark, ko yankwanewan fata, ko bushewa, ko ƙuraje, ko ƙurarraji. Da ƙaramin yaro da babba da tsoho duk za su iya amfani da wannan abin da na faɗa. Insha Allahu, ko gyaran fuska, ka gwada wannan, za ka ga kana yin kyau, da ga fatar ka tana yin kyau. Sannan afuwan, daga cikin bayanan mayukan nan na manta, akwai man kwakwa. Man kwakwa ɗan Misira shi ma guda biyu za a saka shi a ciki. A yi amfani da wannan abin da na faɗa in dai gyaran fata ne. Da Allah daina neman wasu mayuka kana bleaching kana, in dai kana so ka ga natural skin beauty naka yana glowing ya fito, to ka yi amfani da wannan abin da na faɗa. Sannan ba wai ba a wanka kawai a dinga lafkawa ba, sai an yi wanka da wannan sabulun, an fito a shafa wannan khal, sa'an nan kuma sai a ainihin wato shafa wannan man kamar yadda ake shafa man shafawa. Ga mai tambaya ko neman ƙarin bayani ko neman ilimi akan wata cuta ko wani magani, kana iya nema na ta lambar waya kamar haka: 08060606050, 08060606050. Wannan saƙo yana zuwa muku daga Hadaratul Abdurrashid Adam Ahmad Dan Baiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.